العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na bakwai a karatun littafin Al'aqidatu Alwasitiyya na Shekul Islam rahimahullah. Yau muna 15 ko ga Rabi'u Thani, hijira tana da shekara 1444, daidai da 10 ga watan 11, miladiya 2022. Don ba manta ba, muna cikin har yanzu zangon da Malam yake kawo ayoyi waɗanda suke bayanin siffofi na Allah madaukakin sarki. Za mu tashi da Malam yake cewa wa qauluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa alam tara, alam ya'lam bi anna Allah yara. Shi wannan da Allah yake bayani akan shi, wanda yake yunkurin hana Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah, shi ne Allah ya ce alam ya'lam, shin bai san da cewa bi anna Allah yara, Allah yana ganin shi? A cikin wannan za mu samu siffantuwar Allah madaukakin sarki da gani, cewa duk abin da yake faruwa yana ganin shi, kuma yana ji, kuma yana kewaye da dukkan abin da yake gudana. Sannan da maganar Allah da yake cewa allazi yaraka, Allah shine ubangijin da yake ganin ka hina taqum, lokacin da kake tsayuwa kana cikin sallah, wa taqallubaka fi sajidin, da lokacin da kake jujjuyawa tare da masu yin sujada. Wato in kana sallah, jujjuyawa da kuke ruku'i, sujada, duka Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Kina a cikin wannan shi ma akwai tabbatar da siffantuwar Allah madaukakin sarki da gani, cewa Allah Ubangiji wanda yake ganin mutum a lokacin da yake aikata duk ababen da mutum yake aikatawa. Da kuma maganar Allah da yake cewa wa qul i'malu, ka gaya musu, i'malu, ku yi ta yin ayyukanku, ku yi aiki, fasayara Allahu amalakum, Allah zai ga ayyukanku, wa rasuluhu, manzon shi ma zai ga ayyukanku, wal mu'minuna, haka mu'minai ma za su shaidu ayyukanku. Fasayara Allahu, Allah zai gani. Dama a cikin al'ilmul azali, ilimi na tun fil azal, Allah yana sanar da za ku zo ku yi aikin. Lokacin da kuka zo aikata aikin a aikace, a lokacin da yake faruwa, fasayar Allahu amalakum, Allah zai gan ku kuna aikata aikin, ba zai buya gare shi ba. Sannan kuma zai bayyanar da shi ga mutane. Manzo zai gani alaihi salatu wassalam, muminai za su gani. Wannan shi ne abin da ya kamata mutum ya kasance a kai. Kowa ya je yi ta aiki, mai na ƙwarai ya yi, mai lalama ya yi, Allah ne yana ganin kowa. Yawwa. Sannan muminai da suke rayuwa da kai suna shaidun abin da kake aikata, na ƙwarai ne ko lala, kuma lahira akwai sakamako. To cikin waɗannan ayoyi da Malam ya kawo, ya kawo su ne don ya tabbatar da siffar cewa Allah Ubangiji ne wanda yake gani, kuma ba abin da yake buya gare shi duk lokacin da mutum yake aikata wani abu. Qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa huwa shadidul mihal, Allah shi ne Ubangiji mai tsananin almihalu, dubara. Allah madaukakin sarki Ubangiji ne wanda yake da dubara, ba za ka iya kubuce mishi ba in ya tashi kama ka ko abin da ya kama da haka. Waɗansu kan fassara su ce huwa shadidul mihal shi ne mai tsananin hila. Kaga hila ai dai har yanzu dai Hausa ce, eh, Larabci ne. Yawwa. Almihalu yana nuhin Allah madaukakin sarki Yana da alhaul, sannan in ya tashi albatshu yana iya kama mutum ba tare da ka kuɓuta ba. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa makaru, su waɗannan kahiran sun ƙulla makirci, wa makarallahu, Allah kuma ya ƙulla makirci, wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu makirci. Kalmar makirci, almakru, kalma ce wanda za ka iya cewa da Hausa tana da harshen damu, tana ɗaukar ma'ana mai kyau, tana ɗaukar ma'ana mummuna. An fahimta? Yanzu haka kawai ka ƙulla mutum makirci, ba gaira ba sabab, saboda zalunci da ƙetare iyaka. Wannan mene ne? Wannan naƙasu ne, aibu ne, tawaya ce. To ba siffanta Allah da wannan. Amma wanda ya ƙoƙarin ƙulla ma Allah makirci, ya yi ƙoƙarin ƙulla ma manzanni ko mumine ko addinin Allah, to Allah ya mayar mai da martani, shi ma ya ƙulla mishi, wato ya saka mishi da abin da ya ƙulla na makirci. Wannan ka kamala ce. Shi yasa akwai siffofi wanda ake siffanta Allah da su, ba a siffanta shi da su mutlaƙan a sake, ha? Sai dai a siffanta Allah da su muƙayyadan, tare da sa musu ƙaidi ne. Kaga kamar almakru, zaka ce yamkuru biman yamkuru bihi, al-istihza yastahzi'u biman yastahzi'u bihi, alkaidu yakidu liman yakidu lahu. Amma mutlaqan haka ba za ka so ka siffantar da Allah ka ce mustahzi, makir, ha? Sai an kayyade. Waɗannan sifat ne muƙayyada wanda ana ƙayyade su ga mayar da su ga wanda ya ƙulla. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa makaru makaran, sun ƙulla makirci, makirci wanda ya kai matuƙa. Wa makarna makaran, mu ma muka saka musu, muka ƙulla musu makircin da ya kai matuƙa. Wa hum la yash'uruna, alhali su ba su sani ba. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa innahum, lalle su kahiran nan, yakiduna kaidan, suna ƙoƙarin ƙulla makirci. Allah ya ce wa akidu kaidan, ni ma ina ƙulla musu makirci, wato ina maida musu kaidin da suke ƙulla. To amma kun ga akwai siffofin da su siffofi ne waɗanda ma'anarsu gaba ɗayanta mummuna ce. Ma'anarsu gaba ɗayanta mummuna ce. Kamar yanzu ka ɗauka siffa ta alkhiyana da Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka faqad khana Allah min qablu, ko sai ya ce fa amkana minhum, bai ce fa khanahum. Wa in yuridu khiyanataka, in sun yi yunkurin yaudararka, khiyana. To kaga alkhiyana, yaudara, ba ta da wata ma'ana kyaukyawa. Shi yasa anan Allah bai siffantar da kanshi da ita, bai ce ba fa khanahumullahu ba, sai ce fa amkana minhu. Amma yukhadi'una Allah wallazina amanu, la, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga mukhada'a tana ɗaukar ma'ana mai kyau, tana ɗaukar mummuna. To inda take mai ma'ana mai kyau, muqayyada da ma'ana mai kyau, na sai ga Allah ya siffanta kanshi da ita. Haka alkaidu, haka almakru, haka alistihza. Amma ita alkhiyana Allah bai siffantar da kanshi da ita ba, koda da kaidi, koda a kayyade, saboda me? Ma'anar ta mummuna ce. Qawluhu, da maganar Allah da yake cewa in tubdu khairan, in kun bayyanar da alheri, aw tukhfuhu, ko ma kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuka yi afuwa daga abin da yake mummuna, to fa inna Allah kana afuwan qadira. Allah Ubangiji ne mai afuwa, Ubangiji ne mai iko. Sifatu al'afu da al-qudra, kaga Allah ya sifantu da afuwa, Ubangiji ne mai afuwa. Sannan qadiran, Ubangiji ne wanda yake da kudura. Kaga waɗannan sunaye biyu da Allah ya ambata a nan, haɗa su yana da hikima sosai. Allah yana afuwa, Ba afuwa ta wanda yake mai kasawa ba, a'a, afuwa ce ta alƙadiru, wanda yana da iko amma sai ma afuwa ya ƙyale ka. Misali, ka gansu a rayuwa ta ɗan adam, akwai lokacin da za ka yi afuwa kawai saboda baka da ƙarfin mai da ta kama dole ka ce a ta yi haka, ka yayi, ka yi afuwa. Mutum ya ce an zo lahira a bi kuma haƙƙi na. Kaga ya afuwar da ya ba ta son ran shi bace da jin daɗin shi, ta kasawa ce. To Allah yana afuwa ba dan bai da ƙudurar ramawa ba, dan bai da ƙudurar hukuntawa, sai dai Ubangiji ne wanda yake mai hikima, da haka yana da al'afu, yana da alƙudura. Allah ya ce wal ya'fu. Wannan ana magana kan asali, malamai sukan ce ayat ta sauko sanadiyar abin da ya faru tsakanin Abubakar radiyallahu anhu da Mistah, lokacin da minahikai suka yi ma Aisha ƙazahi da alfasha. To mutane, akwai mutane da suka yi ta fada cikin wannan magana, suka yi ɗan maganganu da sauransu da abin da ya yi kama da haka. To Mistah yana da cikin da suka yi kuskure a wannan maudu'i. Shi ne sai Abubakar ya hushi, ya ce shi Mistah ɗin da muna mishi kaza, mu kyautata mai, mu yi mai ihsani, kuma da shi cikin waɗanda suka tsoma baki cikin wannan matsalar. Ya ce to daga yau ni na cire hannuna daga lamarin shi, ya je can ya ta harkokin shi. Sai Allah ya ce a'a, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati, har zuwa inda yake cewa wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce ku rinka afuwa, wal yasfahu, kuma ku kawar da kai. Wanda ake zaman tare da shi, ana rayuwa da shi, zai iya maka kuskure. Yawwa, wal ya'fu, to ku yi afuwa, wal yasfahu, kuma ku kawar da kai. Kai afuwa ka kawar da kai shine ka yaye mai kuma ka manta da laifi. An fahimta? Wato har a zuciyarka ka daina kallon shi da wannan al'amari, shine ka yi afuwa ka kawar da kai kenan. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba ku son Allah ya muku gafara ne? Wato duk wanda zai ce ni ba zan yayi ba, a zuwa na ta baka haƙuri, ka ce wallahi ba zan yayi. Malamai su zo, dattijawa su zo, abokai su zo. Kun sa akwai masu irin wannan ɗabi'a. Wani in dai ya kange, to sai dai a lahira a ɓamɓare shi, amma a nan dai duniya kuma za ka yanci wani baya da tabbas, saboda in ya kai kowa ma na iya zuwa wajen shi, ba zai yi afuwa. To ni wallahi ina maki irin waɗannan mutane. Wai abin nan maganar nan taka ko matsayin nan da ka ɗauka ba aya ba ce, ba hadisi ba ne. An fahimta? To kaga tunda ba aya ba ce, ba hadisi ba ne, ka ce ba zan yanye ba, aka zo aka yi ma nasiha wa aka dubi lamarin nan, ce a ni ba zan yi ba, aje a dawo, aje wani har taro ake yi kan shi, ce a shi wallahi yana nan kan matsayin shi, ba abin da ya canza, shi bai magana biyu. Ce shi bai magana biyu, in yi guda kan kat ne. To kaga malai ba Qur'ani ko hadisi kake ba. Annabi da kanshi yake cewa wani lokaci yakan yi rantsuwa akan abu, alayhi salatu wassalam, amma in ya duba ya ga kishiyar abin da ya ma rantsuwar nan shine alkhairi, to sai ya zo ya kishiyar shi, daga baya sai ya kafa. Kaga annabi mutumin kirki ne, shi yasa yake wannan. Kai kuma a
Kyawun dattijo magana biyu.
A
Kyawun dattijo magana biyu.
Kyawun dattijo magana biyu ko? A to kun san in aka ce magana biyu ha, tana ɗaukar ma'ana biyu. Magana biyu kamar da irin wannan salon da muke yi magana, a ba matsala ba ce. Amma magana biyu irin waccan wadda take mai aibi, a ce ka ba da alƙawali, magana ka ba ta tsayawa ne. Kullum akwai 'yan ƙaryayyaki da mutum yake sa ciki da 'yan canje-canzen maganganu da sauransu. To shi wannan aibi ne. Amma irin ana nufin magana biyu a nan, abin da nake nuni magana biyu a nan, kamar mutum ya ce shi in ya riga ya ɗauki mataki to bai canzawa, ya fa dage kenan, sai dai a yi duk abin da za a yi. To wannan gaskiya ba kyakkyawan ɗabi'a ba. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa la ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce to ku ba ku son a gafarta muku? In mutum ya malaki kace kai ba za ka yaye ba, to abin tambaya, kai kana yi ma Allah laifi ko ba kai? Sannan naka laihin da kake ma Allah da wanda ake ma, wanne himuni? Naka ya himuni, saboda shi shi ya halicce ka, akan ƙasar shi kake tahiya, ka shaƙi iskan shi, ya baka ci, ya baka sha, Amma kuma kai mai laifi, duk da haka Allah kuma ya yahe ma. Wannan kuma ba kai ka halicce shi ba, ba kai ke ciyar da shi ba, ba kai ke shayar da shi, kawai laifi dai ne ma. Wallahu ghafurur rahim, Allah Ubangiji ne mai gafara, rahimun, Ubangiji ne mai jin kai. Na akwai sifa ta al-maghfira, sifantuwar Allah da gafara da kuma sifantuwar shi da rahama. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa walillahi al-izzatu wa li rasulihi. Allah shi yake da buwaya, shi yake da izza, wa rasulihi, da manzon shi. A gana a ciki akwai siffantuwar Allah madaukakin sarki bil izza. Wa qawluhu, da maganar Allah da ya faɗa an Iblis, yana mai ba da labari daga Iblis. Allah ya ce Iblisu yana cewa fa bi izzatika, Iblis ya ce ina rantsuwa da buwayarka Allah, la ughwiyannahum ajma'in, bayin nan naka kaf sai na batar da su, sai dai wanda ka zaɓa ka tsare daga cikin shi. Kaga tsageranci ko da Allah yake rantsewa kuma yake yi ma Allah kankan ba. Sai Allah na rantse da an ce ima annabi Adam sujada, ya ce ba zan yi ba. Allah ya bashi wannan kuma ya kiya. Aka ce me yasa ba za ka yi sujada ba? Ya ce ana khairun minhu, wannan laka wannan cabo na yi shi, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ni da wuta ka yi shi kuma da laka ka yi shi. Yawa Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'na ila yawmiddin. Allah ya ce to kai ta daga aljanna, mun kore ka, kuma tsinuwar mu ta tabbata kan ka har tashin kiyama. Yace to Allah alhurma guda nake so, fa anzurni ila yawmi yub'athuna, to kada a bar ni in mutu, a bar ni sai kiyama, wato ya samu damar banna. To shi ne ya rantse ma Allah ya ce fa bi'izzatika, kuma ina rantsuwa da buwayarka, la ughwiyannahum ajma'ina, wannan annabi Adam din zuri'ar shi ko kaf din su sai na batar da ita. Wato ma'anar magana ba zan je jahannama ni kadai ba, sai na biya da su. To kuma kaga duk wannan Allah ya gaya mana, amma kuma a haka kake ganin sai mutum ya kafala. In ka gano ma har kana tambaye ka wai wannan ya yadda za a yi kiyaman nan ko, saboda yadda yake tabkata asa. To nan kaga Iblis ya tabbatar da cewa Allah yana da sifatul izza har ya rantse da ita. An fahimta? Kuma Allah bai mishi inkari ba, Allah bai mishi inkari ba. Kuma wannan yana nuna mutum kada ya zamanto a wannan babi Iblis ma ya hika sauƙi. Shi yana rantsuwa da Allah yake rantsewa, kai kuma ka zo kana rantsuwa da wani Allah. Kai mutum ya rantse da rawanin sarki, zariyar wandon baban shi, nonon uwar shi, albarkar uban shi, malam wani ko abin da ya kama da haka, wannan duk shirka ne. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa tabaraka ismu rabbika, sunan Ubangijinka albarkatun shi sun yawaita, zil jalali, shi Allah ma'abuci aljalal, ɗaukaka, wal ikram, da karamci. Yana wannan ya tabbatar da cewa Allah madaukakin sarki Ubangiji ne da ya siffantu da aljalal da kuma al-ikram, sannan Ubangiji ne wanda tabaraka su albarkar sunan shi ta yawaita. Shi yasa ba a cewa tabaraka fulano, Allah kadai ake gaya ma wannan, sai dai a ce mubarakun fulan, wana mubaraka ne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakat. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa fa'buduhu, ka bauta ma Allah, wastabir li ibadatihi, kuma kai juriya, kai haƙuri akan ibadar Allah. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ka taɓa sanin takwara, abokin suna kenan, ka taɓa sanin takwara ga Allah madaukakin sarki? A wannan ayar kaga nan a ciki akwai tabbatar da cewa Allah yana da mai al'asma, yana da al'asma, wanda su kuma ka'idar asma'u duk suna yana kunshe da sifa. Ar-Rahman akwai sifatul rahma, al-Ghafur akwai sifatu al-maghfira, al-afu akwai sifatu al-afu, al-Qadir akwai sifatu al-qudra. Sannan wannan ayar malamai sukan ce in ka dube ta da kyau za ga ta ƙunshi nau'ukan tauhidin nan guda uku: tauhidin rububiyya, tauhidu al'uluhiyya, da tauhidul asma was sifat. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Rabbis samawati wal ard, tauhidul rububiyya kenan. Me ma'anar daman tauhidul rububiyya? Kadaita Allah cikin ayyukan shi da yake aikatawa, kashewa, Rayawa, halitta, saukar da ruwa, ba da arziki, fitar da tsiro da sauransu. Waɗannan dukkan su ayyuka ne na Allah. To kada ka sanya mai kishiya a ciki. Shi ne rububiyya ne. Fa'buduhu wastabir li ibadatihi. Fa'buduhu, ka bauta ma Allah. Kaga nan tauhidul uluhiyya kenan. Da me tauhidul uluhiyya? Shine bawa ya kadaita Allah a cikin ayyukan shi, shi bawa, sallar da yake yi, yankan da yake yi, sujadar shi, bakance da sauransu. To shi ne tauhidu al'uluhiyya. Hal ta'lamu lahu samiyya? Al-asma wa sifat. An fahimci wannan kenan? Tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma wa sifat, nusus na Qur'ani ne suka nuna wannan. Nusus na Qur'ani su suka nuna wannan. Wastabir li ibadatihi, kai haƙuri da juriya akan ibadar Allah. Kaga ibada in babu haƙuri ba za ka yi, musamman ga sanyi misali. Kana kun san ga sanyi daidai lokacin asuban nan kwana ya yi daɗi, kawai sai ka ji ana salatu khairun minan nawm, wato dole ka bar makwancinka. Kuma ga sanyi ka zo kana arwalla, alwudu alal makari, akan kyama, sannan ka hito cikin iska da sanyin da ka zo ka yi sallah. Ba wa maki ba kana da jaraba a ce kuma sai ka yi wanka. Kaga yana buƙatar me? Yana buƙatar haƙuri. Babin zakka yana buƙatar haƙuri, sai ka danna zuciya. Daman Bahaushe ya ce yi ma Allah sai an daure. Yawwa, sai ka danna zuciya sannan ka yi hudda zakka. Sallah sau biyar ga ini, duk lokacin da kana cikin bukatunka sai ka shiga da kamatin salatu, dole ka aje ka zo kai sallah sannan ka koma. Kenan wannan yana buƙatar me? As-sabr. Shi yasa malamai suka ce in ka lura nau'ukan haƙuri guda uku ne. Haƙuri akan bautar Allah, sai ka dage ka yi haƙuri ke ta bautar Allah. Haƙuri a wajen barin saɓo. Daman so da yawa Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, sai ce zalika mata'ul hayatid dunya ko. To so da yawa za ga akwai abin sha'awa wanda mutum yake so, amma sai ga Allah ya sanya musu ƙa'idodi ko waɗansu ma da kake so a haramta. Yanzu akwai wanda ba abin da ka birge shi duniya kamar zina, shi ya dai yi zina, to kaga ko Allah ya haramta. Akwai wanda ba abin da yake birge shi kamar ya sha, sai ya ce maka in ya shayo shi yake kamar ya hau girgije, kamar yana saman gajimare ne, wai daɗi yake shi. Allah kuma ya haramta. Akwai wanda kuma ba abin da ke birge shi kamar sauraron kiɗa. Shi yasa Annabi yake cewa hujibatin naru bishahawat, an kewaye wuta ne da ababen sha'awa. Ababen da kake sha'awa da ke birge kun lokaci, sai Allah ya haramta su. To kaga in baka da haƙuri ba za ka iya daurewa ba ka bar su. Kuma in ka zo yin su galibi sai ka kashe kuɗinka, da kuɗinka za ka sayi wutar. Yanzu wanda yake zuba data ya sa mega, ya shiga yana harkokin kallon batsa, yana sauko da fina-finai, harkokin kaɗe-kaɗe, raye-raye da sau, da kuɗin shi ne yake so jahannama, da kuɗin shi, saboda mai baya da haƙuri. Sannan akwai asabru ala aqdarillah, haƙuri kan ƙaddara Allah, in ma wadda take faɗowa kanka ko wadda wani ke zamantowa sabab, mutum ya yi hatsari, ya rasa dukiya, matar shi ta mutu da sauransu. A wanda yana buƙatar haƙuri kan waɗannan ƙaddarori. Haka da maganar Allah da yake cewa walam yakul lahu kufuwan ko kufu'an ahad. Allah ba ya da wanda yake tsaran shi ne. Al-kufu shine an-nazir, wari, ko wanda yake kama da shi, ko wanda yake daidai da shi. Allah baya da wannan. Na annafiyu ne. Kaga Allah ya kore maka shi a ce yana da al-kufu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Nan nafiyun nidd. Allah ya ce kada ku sanya ma Allah kishiyoyi wa antum ta'lamun, alhali kun sani Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ke saukar muku da ruwa, shi ke ciyar da ku, shi ke shayar da ku. Al'andad jam'i ne na anniddu.
Shi kuma sanya ma Allah kishiya iri biyu ne. Akwai sanya ma Allah kishiya babba, shine zamanto ibadar ma mutum kake ma wani Allah, kamar yi ma wani Allah sujada, wannan shirka babba kenan. Yi ma wani Allah sujada, yi ma wani yanka wanda ba Allah ba, roƙon wani da kiran shi cikin abin da ba wanda yake da iko a kai sai Allah, yi ma wani bakance da sauransu, kaga wannan dukkan su me shirka ce babba. Sannan akwai sanya ma Allah kishiyar take karama wanda ba ta yadda mutum musulunci, amma babban zunubi, kamar misali camfi. Za ku ga akwai abin camfe-camfe da mutane suke, shine rataye bala'i ko sharri ga wani abin da Allah bai rataye shi ba. A ce akwai watan da ba a aure, akwai ranar da ba a aski, akwai ranar da ba a wanki, akwai ranar da ba a wanka. A ce in ka ji idon kana marmaɗi to abu kaza ne zai faru, in hannunka na ƙaiƙayi kuɗi za su shigo ka, in ƙafa kana ƙaiƙayi balaguro za ka yi, ba a shara goshin magariba ko bayan magariba, ba a daka bayan magariba, in takalmi ya juye akwai bala'in da zai sauko. Wannan su ne ake kira at-tatayyur, dukkan su shirka ne. Annabi ya ce at-tiyaratu shirkun, canfi shirka ne, canfi shirka ne. Wannan dai na shiga babu ko babin rantsuwa da wani Allah, wannan dukkan shi babi ne na me, na shirka shi. Wa antum ta'lamuna. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa minan nasi, daga cikin mutane akwai man yattakhidhu, akwai wanda yake riko min dunillahi, kuma bayan Allah, andadan, waɗansu kishiyoyi da ya sanya su ga Allah madaukakin sarki, yuhibbunahu, kuma suna son waɗannan kishiyoyin, waɗannan ababen nasu, ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. A nan kaga waɗannan mushrikan da suka sanya ma Allah kishiyoyi, Allah ya nuna cewa suna son kishiyoyinsu kamar yadda ake son Allah. Wato suna son Allah, suna son waɗannan ababen su na bauta, amma son Allah da suke yi a nan bai umarne su ba, saboda me? Yana haɗe da shirka. Sun baiwa Allah rabi, sun baiwa gumakansu ko ababen bautan sun ba su rabi. An fahimci wannan? Da haka son Allah na gaskiya shine wanda ba haɗa shi da shirka, kamar yadda son annabi na gaskiya alaihi salatu wassalam shine wanda ba haɗa shi da biɗa ba. Ma kana son annabi kana biɗa, to wannan son naka karkatacce ne, bai cika ba. Shi yasa duk dan biɗa sai ka isko shi yare na annabi. Duk surutun da kuke suna cewa Ahlus sunna ce, wai Ahlus sunna ne bai son manzo Allah. Kai kuma kai da kake son shi, kai kake ƙara ma addini shi abin da bai ciki. Ko a babin ayyuka na zahiri, kai ka san dan biɗa ya kamata ya ji kunya ya ce ma Ahlus sunna bai son annabi. Ahlus sunna ya bar gemu, saboda mai ka bar gemu? Sai ce saboda annabi ya bari. Haka ne? Shi kuma dan biɗa sai ya kamtse gemu. Annabi ya aje gemu, sai ce to ai amma ba dole bane. Yanzu da nan da kai da shi, waye son annabi? Ha? Ka yi son annabi. Ka ɗage tuwonka kada ya wuce ishiyar ƙawa. Ya ka tambaye ka me yasa kai, sai ka ce saboda annabi ya hana. Ga wanda ka bar gemu ne saboda annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma kin barin gemun yake, yana ma faɗa da shi, kuma ya ce ma wai kai ne baka son annabi, shi shine masoya annabi. Ka ɗage tuwonka, ya ka tambaye ka saboda mai, saboda annabi alaihi salatu wassalam, shi kuma musun shi ma yake, amma shi ne masoyi annabi, kai ne maki annabi. Ya ka zo aka yi da sallah, kana cewa assalamu alaikum, za a ji ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, Allahumma anta salamu minka salam. Duk addu'o'in da za ka yi na bayan sallah ta farilla wanda annabi ya karantar da kai, shi kuma yana juyowa nashi wanda ya kirkiro su da malamai shi zai, amma kai ne maki annabi, shi ne masoyi annabi. An fahimci wannan? To kaga me abun akwai rena hankalin mutane a ciki. Shi yasa za ku ga wallahi wani lokacin yadda suke girmamar da shehunansu, ko annabi bai samu wannan gare su. Yanzu ba ku ji wanda ya ce za su taka wuya annabi saboda shehi ba? Baka ji kwanan nan buga bidiyon da ke yawo yake cewa wai wani shedani daga cikin su yake cewa wai duka duka bi annabi yayi wanda shi bai ba. Sallan ma shekara nawa annabi yana sallah? Shi shekara nawa yana? Mutum nawa annabi ya shigar da su musulunci? Shi kuma nawa ya shigar da su? Me yake yi yanzu? Rena annabi. Yana ganin shi abin da ya ma annabi ma bai yi shi ba.
Kuma wannan shi ne masoyin annabi. Kai kuma kai Ahlus sunna, kai ne maki annabi. Eh, wanda kai zaka ce a duk duniya ba salatin da ya kai wanda annabi yi, salatu Ibrahimiyya alaihi salatu wassalam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala zuwa ƙarshe. Kai ka ce ba wanda ya yi shi, shi kuma ya ce yana da salatin da in ka karanta shi so ɗaya daidai yake da Ƙur'ani 6,000, 6,000. Akan wannan kuke rigima da shi cewa na annabi ya yi, yana ce a wancan din ya yi, amma kuma shi ne masoyi annabi, kai ne maki annabi. To kaga wannan wani irin ma'auni ne?
Malam, akwai inda suke kawo wata shubha dangance da yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suke cewa kamar duk mutumin da baya tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin alamar rashin san shi.
Don mutumin da baya tawassuli da annabi baya so annabi. Da farko me tawassuli?
Da kuma wulaƙantar da.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya ake tawassuli? Misali yanzu son da kake ma annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ce ko ba ibada ce? Ibada ce. Kana tawassuli da son da kake yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka zo kana addu'a Allah, ka ce Allah dan son da muke ma annabi, Allah kai muna kaza. Ahlus sunna suna wannan kuma sun yadda da wannan. Amma misali ka ce albarkacin annabi alaihi salatu wassalam, sai mu ce mu ba za mu yi irin wannan addu'ar ba. Me ya hujjar mu? Sai mu ce saboda annabi bai ce mu yi irin ta ba. Dan kin shi muka ce ba za mu yi ba, saboda bai karantar da mu ita ba. Kai kuma sai ka bar wanda ya kamata ka yi, sai ka kirkiro taka. Ha? Kamar ka ce addu'a mutum ya ce da jahin annabi, yana tawassuli da darajar annabi alaihi salatu wassalam. Mu duka muna ittifaki annabi yana da daraja cikin halittu ma ba wanda ya kai darajar shi. Amma inda ake tattaunawa, ka ce za ka yi tawassuli da darajar shi, sai na ce maka a'a. Kai kuma ka ce za a yi, na ce a ba za a yi. Me hujja ta ni da na ce ba za a yi ba? Saboda tawassuli addini ne. Addini kuma ni a yaƙida ta ban bauta ma Allah da abin da ba Allah ya ce in yi ba ko annabi. Da haka ni ba zai yi tunda Allah bai ce in yi ba, annabi bai ce in yi ba. Kai kuma sai ka ce a kai saboda tsantsar son annabi kawai za ka yi. Sai na ce maka to son annabi ai Allah ne ya tsara yadda ake son annabi, ba kai ba ne za ka kirkiro. Tunda in kowa yana iya kirkiro, to me ma fa'idar turo annabi? Ka bar kowa ya addini yadda yake so. Wato yan bid'a mutane wanda zaka isko su da butulci da rena hankalin mutane. Yanzu ni da zan zo masallaci in zauna ina karanta Qur'ani a natse, da kai da zaka zo cikin masallaci kana rawa, kai mai rawan kai ne masoyi annabi, ni ne maki annabi. Ahlus sunna da in yana salatin annabi a natse yake, kai kuma da kana kuwa, kana bera, kana faɗuwa, wani ba ga ya some wani cikin salatin ne ga annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan ababe ne wanda ya wajaba akan al'umma su tsaya su fahimci addinin su, a san menene son annabi, a san menene kin annabi alaihi salatu wassalam. Ina ganin mu kwana ana saboda lokaci ya abin nan.
Assalamu.